ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a kowace ranar Talata. Muna addu'a Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi da ibadun da muka yi baya da wannan za mu yi nan gaba. Za mu tashi hadisin Ummu Hisham, hadisi na ƙarshe a wannan shahi. In gane ko? Sai an ɗan birkito baya, shafi na 122 da baya da ƙasa na ƙarshe. Wa an Ummu Hisham bint al-Harith ibn Nu'man radiyallahu anha qalat: ma akhastu qaf al-Qur'an al-Majid illa an lisani Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqra'uha kull jum'atin ala al-minbari idha khataba an-nas, rawahu Muslim. Hadisi daga Ummu Hisham, wato bintu Haritha, diya Haritha ibn Nu'man, dan Nu'man, Nu'man wancan da mun kai sani bin Bashir, radiyallahu anha, Allah shi kara mata yarda, qalat, ta ce: ma akhastu qafal qur'anil majid, ban har da ce ba, shine akhastu, ban har da ce qafal qur'anil majid ba, illa an lisani rasulullahi, sai ta halshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya qara'uha kullu juma'atin, yana karanta wannan sura kowace juma'a, alal minbari, saman minbari, idza khataba nasa, idan ziwa mutane huɗu ba. Wannan kun ga hadisin ya nuna mana cewa lalle daga cikin huɗu ba ana son a kawo aya alqur'ani, a karanta aya alqur'ani cikin huɗu ba, domin mi? Domin alaka da huɗu ba, alaka alqur'ani da ita. Abu na biyu, wannan ya nuna mata suna zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita wannan mata inda ba ta zuwa masallaci, ba ta cewa ban har da ce suratun Qaf ba sai ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya nuna da ana sallah ko ana juma'a tana cikin masallaci. Abu na uku, wannan yana nuna mana cewa ana son malamin da zai ba da sallar juma'a ya kasance gaba ɗaya mulimman alal qur'an, ya zama yana da ƙwarewa ga alqur'ani. Sannan kuma a wa mutane huɗu ba akan abin da suke ciki, yanayin da mutane suke ciki, a yi musu huɗu ba a kansa, domin mutum ya tafi masallacin juma'a har ya dawo bai riko wata kalima ba wadda zai karuwa wannan sati sai wani sati, ya nuna gaskiya ya tafi inda bai kamata ya saurari huɗu ba. Ya kamata ya tafi inda in aka yi yaren yana jin yaren, in ma an yi larabci daga baya sai a sake yin Hausa don a fassara wa mutane abin da an faɗi da harshen larabci domin su ƙara samun ni'ima ta huɗu ba. Abu na uku kuma, ana son malami mai huɗu ba ya zama kamar mai faɗa, kamar yadda mun karanta hadisin sama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai huɗu ba kamar munziru jaishin, kamar yana gargaɗi a je yaƙi na wanda za a gargaɗi a je yaƙi za a daga murya. An ka ce kuma yana cewa sabbahakum wa masakum, ya daga murya yana haka da hannu, ya haka da hannu. Wannan duk ana son mai huɗu ba. So don haka yana da kyau mai huɗu ba ya zama ƙwararre da alƙur'ani, ƙwararre ga mu'amala da mutane, ƙwararre da sanin yanayin abin da ake ciki, ƙwararre akan al'umma, ƙwararre akan kaza, ƙwararre akan kaza. Haka mai huɗu ba ake son ya kasance. Allah ka ba mu ikon aikata. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man takallama yawm al-jumu'ah wal imamu yakhutubu fa huwa kamathali al-himari yahmilu asfara, walladhi yaqulu lahu ansit laysat lahu jumu'ah. Rawahu Ahmad bi isnadin la ba'sa bihi, wa huwa yufassiru hadithu Abi Huraira fi sahihaini marfu'an: idza qulta li sahibika ansit yawm al-jumu'a wal imamu yakhutubu faqad lagauta. Hadisi an karɓo su daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da shi da mahaifinsa. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah na tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: man takallama yawmal jumu'ati, wanda yayi magana a ranar juma'a, wal imamu ya khadubu, liman yana huɗuba, fa huwa, to shi matsayinsa kamar salal himari, kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfara, wanda ya ɗauki littafai. Idan liman yana huɗuba, la'alla huɗuban nan ta Hausa ce, la'alla huɗuban nan ta Larabci ce, in dai ya hau mimbarin nan shi zai ba ku sallah, huɗuba ce yake, ko labarin shi suna yaka ba su huɗuba a matsayinsa.
Don haka bai halatta ka danna waya, bai halatta ka yi receiving waya, bai halatta ka yi WhatsApp, bai halatta ka yi Facebook, bai halatta ka yi komi, kai bai halatta ma ka zo fakin ɗin mashin, liman yana nan yana huɗu ba, ka yi ɗumi, ku gyara sahun ga, ya kamata ku yi kaza, ya kamata ku bar kaza, ai kaza. In dai liman na can na huɗu ba, in kai yi magana yana huɗu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce matsayinka kamar misalin jaki ya ɗauko littafai. Misalin bari ku gani ya yi da hituwa, jakin da ya ɗauko Sahihul Buhari da Sahihu Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da tafsirin Ibn Kasir ad-Dimishki da Qurtubi da Jami'ul Bayan Ahkamil Qur'ani da Diya'ut Tawil fi ma, ya ɗauko littafai duk ilimi na ciki. Tsakaninku da Allah, in qabliya baka santa ba ko ba adiya, kana tambaya tai? Baka tambayar jaki don bai san fassara ba ko? Sannan kuma in ya shigo bola inda adda shara, ya ga harawa ko ya ga ciyawa, duk yana ya zumbule mangalan nan ya ci ciyawa na ya ganin girman ciyawa nan da zai ci bisa ga littafin da ya ɗauko. To kai in kai yi ɗumi kana liman na huɗu ba, to matsayin da Allah maɗaukakin sarki yanzu zai baka, misalin da kasan jakin nan bai da wani unhwani ga littafin nan da ya ɗauko, kai ma baka da unhwani ga al'umma da ka zo wajen su. Misalin jakin nan da bai da unhwani ga dakun littafai, kai ma baka da unhwani ga zuwan juma'a da kai. Kenan kaga wahalar banza ta da kai. Man takallama yawmal juma'a, wanda ya magana a ranar juma'a, wal imamu ya kadubu, liman yana huɗu ba, wa wal hal, alhali liman yana huɗu ba, kai matsayinka fa huwa kamathalil himar, misalin jaki ne ya hamilu asfara, wanda ya ɗauko tulun littafai. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi yaqulu lahu ansit, wanda ya ce kai ishu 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 huɗu ba kai, shu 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 huɗu ba kai, wanda da ya ce kai shiru ana huɗu ba, laysat lahu jumu'a, baya da ladan juma'a. To kaji wani abu kuma, kai in kai magana liman na huɗu ba, kamar misalin jaki ne ya ɗauko littafai. In ka ce ishiru huɗu ba akai, kai ko baka da ladan juma'a. To jama'a, me ya kamata mu yi? Kama bakin mu. Ba a ganin mutum na dumi ka ce ishu inda yana huɗu ba, kaga ba kai ta ba, matsayin ka kai baka da juma'a. To sai malamai suka ce in bai da juma'a sai ya sake azzuhur. Suka ce a'a, ladar juma'a da falalar juma'a da hikimar da Allah ke ba wanda ya zo juma'a, wanda mu yi bayanin sati jiya, satin da ya wuce a babin juma'a. To ladan nan da Allah ke ba su bai baka ita. Ka yi tahiya zuga, ka dawo zuga, baka da komi a wajen Allah. Lada ko ta yadda Allah bai baka, saboda ka yi mi, ka ce a yi shiru ana huɗu ba. To jama'a mu gane, mu kiyaye wannan. Don haka waɗanda ma ba su zuwa masallaci sai an kusan ruku'i, kaga akwai tashi hankali gare su. Masallacin juma'a Allah ya baka sati guda, kwana 7, ya baka a tsawon rayuwa, ya ara ma muhimmancin ƙwaƙwalwa, ya ara ma gangar jiki. To har sati ya kewayo wai baka samun juma'a sai ana iƙama. Baka zuwa juma'a, wani ma sai an yi raka'a ɗaya, wani ma ko da yaka zuwa ana tahiya. Akwai wanda ya zo masallacin juma'a huɗu, ko wani masallaci ya tahi bai samu juma'a, duk inda ya tahi yana zuwa ana tahiya. Ya zo nan tahiya, nan tahiya, duk inda ya zo kuma sai a yi daidai. Akwai inda ya zo yana fakin, yana tsayawa ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma duk waɗanda sallolin ga da ya bi ya zo ya samu na juma'a wuri huɗu bai samu juma'a ba. Amma agogo na nuna ƙarhe 2 da minti 18. Sai bugu mini ya ce, malam, na rance da Allah yau ina cikin bala'i, ina cikin yanayi, ban samu juma'a ba. Ni ce a'a, ya ce wallahi malam wuri huɗu ni ce, don Allah, don Allah mallami an maita ga ni ce ta horhoru. Yana zuwa horhoru liman na jiɗuwa sama minbari za a yi iƙama. Gwai Allah ya samu jam'i. To wani da ya ce masallacin shi su bai samu juma'a ba, yana mai nahikin Allah, yana da siffan algungumai, ko da masallar juma'a ta zama mai matsala sai a ga ɗaya a zuhur. Wani ma in kai rashin sa'a gidansu zai a zuhur ko masallacin shi su an sallame, an sallame sallah. Ah, ni ko da ni zo an sallame, to mu ya kama kai duk muna Allah tuna da sallah don sallata. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Duk wanda ya sati 3 bai samu juma'a ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a rubuta shi minahikin Allah cikin littafin da ba a hurhurawa ba a canza shi, shine lauhil mahfuz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sati nawa? Sati 3. Allah ya kare al'ummar mu. Don haka matasa, gaskiya akwai ƙalubale gare ku game da juma'a. Kuma ana son duk sati ka ɗau wanka, ka ɗau na kuti, ka sa tuwahi masu kyau, ka fuskanci Allah. In baka ne ke hake, ka ji tsoron Allah, kakka tafi masallaci da kanikanci. Tuwahi makal makal, ka direban tifa, ka shiga cikin sahu ka sa mutane matsi. A'a, ka ware tuwahinka na juma'a.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma wanda ya ci albasa ko ya ci tahornuwa kada ya zo masallaci, saboda mala'iku suna samun cutuwa akan warin bakinka. To yadda mutane ke jin don warin bakinka, haka mala'iku suke samun damuwa. Don haka an ɗauke ma jama'a gaba ɗaya, kaka ka cutar da mutane. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana shina huɗu ba, wani mutum ya zo masallacin juma'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama tsallaka wuyan jama'a, ya kama tsallaka wuyan jama'a, ya kama tsallaka wuyan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kallon sa sai da ya kai inda ya kaso ya tsaya, Annabi na kallo ne. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ijlis azaita faqad adhaka Allah, zauna ka cutar kai ko Allah zai cutar da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ta wara ka hudun mutane, mista kana son ka samu wurin da ka saba zama, ka yi jin daɗin zama ne nan ka yi lazimi ko ka yi nafila, mista baka tuwa da wuri, mista ka yi latti. To tunda ka yi latti ko tsaya inda kake. Bai halatta ka kama tsallaka wuyoyin mutane a masallacin juma'a, bai dace ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a muna ganewa? Muna ganewa? To akwai wanda shi juma'a ma in ya zo sata da shi, ana a gyara sau yana gyara ma sau. Kai akwai iska shawara kai. Masallacin juma'a da mala'iku ka zuwa suna rubuta al'awwal fal awwal, na farko mai bi masa, na biyu mai bi masa, lana ko mu ci kai lana. Masallacin juma'a ka zo masallacin juma'a ka yi sata. Allah ya kare al'umma. Kuna ganin ai yanayin mu bai da kyau. Duk abin da aka gina na masallaci ko wani abu da sauransu, hatta da qur'anai sai ya musu wurin ruhi a sa kwaɗo. Amplifier sai ya mata ƙarhe a sa kwaɗo, ko ka to ka ga babu ta. Takalmin mama haka sai an kanta cikin masallaci. Ko ba na ba ku labarin ai wani da ya zo sai shi ɗaya ka sallah, ya aza takalma ne gaba ya aza waya ce, ya kabbar sallah sai wani shedani ya zo ya juna da shi ko arola bai da, ya ce bari in ɗan daɗe sai ka taho kai. Su biyu na guda na tawa sai dai sun ka dunguza shi gaba, ga waya ce ka tanya, ga takalma sun ka dunguza shi, shina can shina jan kira irin su bashari da masu kai kuraki, shina can shina jan kira yana ta karatu. Su wasu sun ɗauke waya sun ɗauke takalma, shi yana ba ma Musa lela Qur'ani ɗaya kai, yana ta lela Qur'ani, yana ta lela Qur'ani. Ko da sallama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, babu takalma, babu waya, babu mamu. Ko da mamu na bismillah na ba na bismillah na. To shi na tun ba yau ina haɗa muku cewa in mutum na ba da sallah kai yadda a jawo shi. Ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an kai ka jawo wani kai ba liman ba, shi liman ba a jawo shi, ka jawo mamun nan ka, in kuma ku biyu na ka tsaya ka kawo, in kuma har kaddara ta sa an jawo ka, to a jawo ka tare da abinka wanda a gaban ka. Ana jawo ka sai ka sa hannunka ka jawo waya, aiki na wanda bai lalata sallah, tunda waya ka ta zama cikin rankowa. Hatta da almajiri da ke wanke wanke yana da waya, ba na lambar ka yana da waya. Allah shirya da al'umma. To mutai an gane ko? Wa rawahu Ahmad bi isnadin la ba'sa bihi. Imam Ahmad yayi ruwaya da isnadi da babu komi a kansa. Wa huwa yufassiru hadisi Abi Huraira, wannan yana fassara hadisin Abu Huraira fi sahihaini wanda yake cikin Buhari da Muslim, marfu'an, hadisi wanda yake marfu'i. Idza qulta li sahibaka ansid, idan kace ma abokinka ishuru yawmal jumu'ati, ranar juma'a, wal imamu ya haɗu ba, alhali liman yana huɗu ba, faqad lagauta, haƙiƙa kai wasa. Idan liman yana huɗu ba kace ishuru, to matsayinka kayi wasa. To akwai ruwaya da ta nuna ruwaya ta shaza wanda ya ce wa mallaga fala jumu'atu lahu, duk wanda yayi wasa shi ko bai da ladar juma'a. Allah ya kare mu. Don haka ba a dumi idan liman yana mi, idan liman yana mi, yana huɗu ba. Muna gane ko? Wa an Jabir radiyallahu anhu qala dakhala rajulun yawm al-jumu'a wan nabiy sallallahu alaihi wasallam yakhutubu faqala sallaita qala la qala qum fasalli rak'atayn muttafaqun alayh. Hadisi daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari al-Khazraji qala, Jabir ya ce dakhala rajulun yawm al-jumu'a, wani mutum ya shiga a ranar juma'a, wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya khatubu, alhali manzon Allah na tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa shina huɗu ba. Faqala, sai ya ce ma wannan mutum da ya shigo, sallaita, kayi sallah? Qala la, sai ce a'a. Qala qum fa salli rak'atayn, sai ce tashi kai sallah raka'a biyu. Wannan shi ya nuna cewa idan mutum ya zo masallaci bai yi tahiyatul masjid ba, to wajibi ne ya je ya yi tahiyatul masjid ko da ko liman yana huɗu ba. Ko da ka zo masallaci liman yana huɗu ba ta Hausa ko ta Larabci, To sai ka yi ƙoƙari ka gaida masallacin nan da raka'a biyu. Akwai wanda suka da ra'ayin wai wanga hadisi wai manzo sai a sama ya ta sai ne don yayi sallah don a gane don a yi mai bara, wai don mara lahiya ne. Wagga magana wagga suka ci ga hadisi. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli fihi rak'atayn. Idan ɗayan ku shiga masallaci kai ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu a cikin masallacin. Wannan shine tahiyatul masjid. Wannan raka'a biyu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku kai ya zauna sai yayi, wannan yana nuna cewa a lokacin sallah ne da lokacin da ba a sallah, lokacin da aka hana nafila ne da lokacin da ake nafila, in dai shigowa ka masallaci ne, ita aka ce masalatul zatil asbab, sallah wadda sababin ke sa a yi ta, wani dalili ke sa a yi ta, to wannan ita ce tahiyatul masjid, gaida masallaci. Masallaci yana biyar ka haƙƙin raka'a biyu matuƙar ka shigo shi kafin ka zauna. Ko wani abu za kai in dai zama za kai cikin masallaci, kakka yadda ka zauna, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka sallaci raka'a biyu. Rashin raka'a biyu tsabagen samun manzo Allah ne, kai haramu, ka saba ma Allah. Allah ya kare al'ummar mu. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salati al-jumu'a. Manzon Allah wani tsira da amincin Allah tabbata a gare sa ya kasance yana karatu a cikin sallar Juma'a suratul Jumu'a, surar Juma'a, wal munafiqin da suratul munafiqin, idza ja'aka al munafiqun. Wannan surar raki guda biyu malamai suka ce Annabi yana unhwani da karanta su don ida sako kamar haka. Ita suratul Juma'a tana karantar da muhimmancin kasuwanci, tana karantar da falalar zuwa Juma'a, tana karantar da kula da abin da ke a ɓangaren haƙƙin iyali, tana karantar da kaza, tana karantar da kaza. Ita kuma suratul munafiqun tana ba da labarin wasu mutane da aka yi wanda suke da siffar kafirai, su ne munafikai. In suka samu kaza za su ce kaza ne, in suka samu Allah, to duk Allah sai tattara. To mun zo sa sama yana unhwanin da cewa in mutane suka zo Juma'a kowa ya zo, don haka sai a yi da sako ta hanyar karanta Larabci don suna jin Larabci. To amma kai yanzu in ka tafi masallaci gungum, eh wanda zo na nake ba da labari cikin gidan rediyo, nake cewa mutum na ya auri mace, sunan baban guda Ibrahim, sunan baban guda Musa, mata biyu gare shi. Daga baya sai ya auri mace, ya auri ta uku, ita kuma sunan babanta Tanko. To shi ko limami ne, in ya zo zai ba da sallah sai ya karanta Sabbi. To in ya karanta Sabbi, can ƙarshe akwai suhufi Ibrahima wa Musa. Kaga su matan ga guda biyu da suka dan daɗe tare da shi, kaga Ibrahim ya hito, Musa ya hito. Ita kuma amarya ga da adda farin jini an hakawo ta, ita babu Tanko. To ashe abin na bata mata rai, ta shiga damuwa, ta shiga wani yanayi. Mallamin ga limamin ga bai da imani, baban waɗancan su ne ka ambato ga sallah, bai ambaton mi, bai ambaton babanta. Ran nan dai ya shigo cikin gida, an ka ci abinci, aka yi hira da ɗakin amarya. Ce to malam dai a zanka adalci, a zanka jin tsoron Allah, mace fa ba hin mace dai kuma ya giya uku, kowa yadda aka auro waɗancan ni ma haka aka auro ni. Yadda suke da haƙƙi a mace ubansu ga sallah kana limami, haka ni ma nake da haƙƙi a mace ubana ga sallah. Don haka idan an ka sa Ibrahim, an ka sa Musa, mai Tanko yayi da ba a sa Tanko? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaga mata ga ta nuna jahilata murakkaba. Sai ce to ki kwantar da hankalinki mai gimbes, za a sa Tanko. Ta ce za a sa Tanko? Ce ƙwarai, ki saurare ni, zan sa Tanko. Ah, su ko har zuwa suka suna shara suna mata habaici, mu ubanmu ma ya hito cikin sallah, wasu uban wasu ko sai su ba ba, uban mu kan muna jin daɗi ana maimaita uban. Kaga shikenan liman ya zo yana sallah, ya ja waccan sura ga raka ta farko, ta biyu sai ya ja suratul Layl, da ya kai can fa anzartukum naran talazza, sai ta ji daɗi, amma an ce Tukur, shi babanta Tukur yake, wanga tukum, amma dai kalmar tu ya hito ko bai hito ba? Ya hito. To shi kenan ita abin da abata fa anzartukum, ina gargadar da ku, ina muku gargaɗi, naran wata wuta talazza mai hasuwa. Kaga fa babu ilimi. Allah ka agaje mu, Allah ya samu dace. Na'am, an gane ko? To wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi salati al-jumu'a. Manzo Allah na tsira da aminci Allah tabbata a gare sa ya kasance yana karatu a cikin sallar Juma'a suratul Jumu'a, yana karanta suratul Jumu'a, wal munafiqin, kuma yana karanta suratul munafiqin. Rawahu Muslim. Walahu anna Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil idaini. Manzo Allah na tsira da aminci Allah tabbata a gare sa ya kasance shina karatu ga sallar Idi guda biyu, wa fil jumu'a, da kuma sallar Juma'a, bi sabbi hismi rabbikal a'la Wa hal ataka hadithul gashiya. Waɗannan surarraki guda biyu yana karanta su a sallar juma'a, raka'a ta farko sabbi, raka'a ta biyu hal ataka hadithul gashiya. Amma can baya mun karanta cewa an kai wanda ya kowa gane fiqhun addini, fiqhun sunna, shine wanda zai jan dogo huɗu ba, amma ya to ba da sallah ya takaita. Don haka in dai haka yi dogo huɗu ba, to wajen ba da sallah ka takaita. In kuma baka yi dogo huɗu ba, to wajen ba da sallah kuma ka dan ja dogo sura don mutane su samu jami'i tunda ka takaita. Jama'a muna gane ko? Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala salla an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-eid thumma rakhasa fil jumu'a thumma qala man sha'a an yusalliha falyusalli, rawahu al-hamsa illa at-Tirmidhi wa sahahu Ibn Huzaima. Wani hadisi an karɓo sa daga Zaid bin Arqam, Allah shaida da shi, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yayi sallar Idi, summa rakhasa fil jumu'a, sa'an nan yayi rangwame game da juma'a. In gane ko? Thumma qala, sa'an ya ce man sha'a an yusalli, duk wanda ya so ya zo yayi sallar juma'a, falyusalli, to ya to yayi sallah. Rawahu al-hamsa illa at-Tirmidhi wa sahahu Ibn Huzaima. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya kulla babe cewa babe idan juma'a da Idi taka haɗu rana guda, to sallar juma'a ta da idi ake yi. Domin ita idi mafi yawan mutanen da ke zuwa masallacin manzo Allah su yi idi ba 'yan gari ba ne, kawai suka tasowa nesa ne gaba ɗaya, al'awaliya ne, wasu suna tahowa wuri mai nisa al'awali. Don haka lokacin da suke zuwa nan kafin a ƙare idi a ce su sake komawa kuma su taho juma'a a ko harsuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu rangwame, ya ce duk wanda yayi sallar juma'a to in ya ga dama ya dawo mu yi sallar, wanda yayi sallar idi in ya ga dama ya dawo mu yi juma'a da shi, in bai ga dama ba kuma ya zama ne can gida ya yi azzuhur, wannan shine a'la. Muna ganewa? To amma a hadisi Abu Dawud sai ce wa inna mujamma'una, mu kan za mu yi juma'a. Misa manzo Allah ce za su yi juma'a? Saboda shi manzo sallallahu alaihi wasallam kaga dan cikin gari ne, su kuma waɗancan kaga tasowa za su yi. Don haka wanda yake kusa ga masallaci idan lokacin juma'a ta yi ya haɗu da idi, to ya to masallacin juma'a ya hilara bisa ga sheƙeyin juma'a. Wanda yake nesa da masallaci, an gane ko, to yayi mi yayi sallah ta gida ta azhur, kai ya taho bayan ya zo idi, ya yi sauƙi bisa ga zo. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna mujamma'una, mu kan za mu yi juma'a. Jama'a muna ganewa? To kun ga kenan masallaci na idi da masallaci na juma'a wuraren ibada ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su cikin hadisai ingantattu. Kuma akwai inda aka wa mawan Allah rangwame, an yi ma rangwame idan ka samu idi ba sai ka zo juma'a ba, amma dai kuma ana yin sallah az-zuhur. An gane ko? Akwai waɗanda suka ce ba a yin sallah az-zuhur, to kaga akwai matsala sosai. Mutum bai juma'a bai az-zuhur ba sai la'asar. Allah ya shirya da al'umma. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum al-jumu'a, idan ɗayan ku yayi sallar juma'a ta farilla, falyusalli ba'daha arba'an, to shi sallah raka'a huɗu bayan ta, nafila kenan. Kila ko rantsuwa nan ne Allah ɗaya san wanda kila bayan juma'a bai komi, ya kaya to ɗaya ci abincin rana, ya sha ruwan sanyi, a ya gasa. An wuce wurin, ba wuce wurin ba, an bi ka raka'a huɗu bayan juma'a in ka dawo gida. A Allah sana ka wuki wuki da idan haka abin yake. In ka dawo bayan la'asar, in ka dawo bayan juma'a, ka yi raka'a nawa? Raka'a huɗu. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa an Sa'ib ibn Yazid radiyallahu anhu anna Muawiya radiyallahu anhu qala lahu, Muawiya ya ce masa idza sallaita al-juma'a, idan kai sallar juma'a, fala tasilha bi salatin, kada ka sada sallar juma'a da wata sallah. In kai juma'a ba a son ka yi nafila tsakankanin juma'a da ka sallame, hatta ta takallama, har sai ka yi magana, aw ta kharuja, ko ka fita masallaci. In ka sallama sallar juma'a to ka yi askar ɗinka, ka yi wani ɗumi wanda zai bambanta ka ƙara sallar farilla, ko kuma ka fito in ka taho gida sai ka yi nafila. Fa idan fa qala fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarna bi dhalika, domin manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare sa ya umurce mu da wannan, Allah nasila salatan bi salatin, kada mu sada da sallah da wata sallah, hatta na takallama aw na kharuja, sai mu yi magana ko mun fita. Kenan ba a son in kai sallar nafila ko da ƙara sallar nafila, akwai wanda da haka nan ana ƙara sallar nafila sai tashi, ana ƙara sallar farilla sai tashi su yi mi su kabbarta nafila. Ba a son haka nan, sai ka rarraba sallar farilla da sallar nafila, kai askar, ai kana da bukatoci. Mun karanta cikin fannin ta'amul ko akwai wani mutum cikin magabata ya kasance mayahi guda ya ka daura ya to masallaci jam'i, bai taɓa yadda jam'i ya kuce masa. Za ta uhudu salata wa sallah guda ba taɓa kuce masa, sai dai ana sallama sallah sai ya shika da gudu ya gida ne. Ashe Annabi ya hankalce shi. Wata rana Annabi ya ce in kun ga ya zo kun haka an sallama sallah zai tashi, ku riƙe shi, kwana bai wuce. Shikenan wata rana ya zo masallaci an haƙa da sallah ya zabura haka zai tashi, sai Annabi an ka ce Annabi ya ce ka tsaya. So hukuma gefe suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce baka tsaya, baka da buƙata ga Allah halan da sallama sallah baka ta. Ya ce ya Rasulullah, wannan zanin da ka ga na daura duk duniya bani da komai in ba shi ba. Matata tana can zindir, sai na ta yi na tube shi sannan ta yi sallah. Shi na sa saurin da nake yi. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Jama'a muna gane? Kai jama'a, mu gode mu Allah. Mu gode mu Allah. Wallahi duk talaucin da muke ciki, Alhaji, ba mun ga magabata. Sai annabi ya ce lalle kana da uzuri, tahi tahi, sai sake shi. Ko da ya zo matar ta ga ya latti, ba da ya saba tahowa ba, ta ce mijina mai tsaye shi? Ya ce wallahi annabi ya tsaye san. Ta ce to kai ya? Ta ce ya tambayi ni minista ne ka sauri ban tsaya. Ni ce in jin baka wada mai yanayin da muke ciki ba. Lokacin da ta magana ga zindir take, in jin baka wada mai yanayin da muke ciki ba. Ta ce to ya tambayi ni ya zan yi mai karya, wallahi na faɗa mai cewa zanen ga shi. Ta ce atashkullaha li rasulullah, ka kai ƙara Allah ga manzon Allah. Yanzu don Allah ya yi mu haka cikin wannan yanayi, ka ɗauki sirrin mu ka kai wa manzon Allah, ka tona mana asiri, ka gane ka imanin ka bai da yawa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A ƙwarai ko ya kabbara don shi bai haka, ya ce Allahu akbar. Jama'a mun gane, atashkullaha li rasulullah, yanzu aka kai ƙara Allah ga manzonsa. Ai wanga sirri na tsakankani na da kai bai kamata ka gaya mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku diba bayan Allah, ku diba Mus'ab ibn Umair, mama ce duk Makka babu wanda ya kudinta a zamaninta, amma da yan musulunta duk ta amshi dukiyarta, amma bai sa ya karya ba. Shi ambasada na farko da manzon Allah ya fara aikawa a duniya, je kada na farko. Amma da yan rasu aka kashe shi a wajen yaƙi, da aka zo za a turbuɗe shi bai da ma zanin da za a daura masa, likawanin ma da za a sa masa babu shi. Manzon Allah ya zo ya kalli gawon Mus'ab, ya ce idan suka bai suka ce in an ruhe kutumbun jiki ne Badar ra'asa kai ne zai hito ga hili, idan kuma an ruhe wato me yake da suna kai ne Badar rijlahu kahu ne za su hito ga hili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ruhe tsiraici ne, ku dobo hakukuwa ku ruhe kai ne, a ruhe shakara, saboda karamcin sutura. Saboda karamcin mai sutura. To haka sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Mun karanta cikin Riyadus Salihin, annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba da kissa wani sahabi cewa mulmula ya kai ga ƙasa, ya kama aza cikinsa ga ƙasa, shina dannatai shina dannatai, ana zaton hauka ta same shi, wallahi babu hauka gare shi, yana yin wannan na saboda yunwa, yunwa ta ci shi, sai ya danne shi ne yakan jin alamun kamar cikin ya fara ɗaukan nauyi, sannan ya tashi. Amma ku diba halin da muke ciki, ka ci shinkafa mai matsi amma ka ce wallahi ganin gaskiya a hankali, baka gode ma Allah shine sa. Da ba kowane gida ka abinci ba, in kawwa mota gareji wallahi hada raka akai ba kawai da ya zo sati juma'a sai a ce la ku taho wani ga wani wawa yawa mota gida, wai garejin da ka yi saboda ba kowa da mota ba. 500 in an ka ɗauko ta za a canza ta, sai an yi ta yawo, sai an yi ta yawo kafin a samu ita wanda zai canza. Amma ku diba yanzu duk gidan daji ina abawa mota, ina abawa kaza, amma babu godiya Allah, ba mu da godiya Allah. Wani ya zo ya roƙi direba, kawa Allah, kawa annabi, kawa kaza kaza, yayi ta haɗawa. Na rance da Allah, garin nan na saba samun kuɗi, nake ci da iyalina, ina kaza ina kaza, kawa Allah. Ka ce shin wai mi kake so ai ma? Ce ina son a ɗauke ni zuwa Ibadan in ba da 3,000, don Allah a taimaka mini, wallahi abubuwan sai a hankali, an ko matsayi ne. An ce cike shikenan, don Allah hau kawo kuɗin ka sai basuwa. An kai hanyar Makwa kayan akai Ibadan sai Amiru suka tare su, 670,000 an ka samu gokun kuru ne. Ya hau mota, ya hau sulun mota. Kai jama'a, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya duk wanda a cikin mota ne ya kuwa kuɗi, ana gani zai kawo gara. Ko da aka ɗauko matsayi an ka kira shi mari ya faɗi jice kuɗi kore, ya ce kuɗi akwai kuɗi, direbobi sun haka kallo ne, a ce akwai kuɗi. Ya ɗauko jikka ta ya mutsatsa sai zazzage kuɗi, ashe duk kuɗi na wani abu zai taya sai, amma bai iya shiga mota mai tsada ya huta ga rayuwa ta yi, yabbe da arha arha ta ja mai tsaya. Eh, Allah shi da al'umma, Allah ba mu kana'a da wadatuwar zuci. An gane ko? Na'am. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man igtasala, wanda yayi wanka, summa atal juma'a, sa'an ya zo juma'a, fa salla ma qaddara lahu, yayi sallah abin da Allah ya kaddara masa, summa ansata, sa'an nan yayi shiru, hatta ya furuga al-imamu min hudubatihi, har sai da liman ya kare hudubarsa, Summa yusalli ma'ahu, sa'an yayi sallah tare da liman. Gufira lahu, an gafarta masa, ma bainahu, abin da a tsakankaninsa, wa bainal jumu'atil uhura, da jumu'ar da attahe, wa fadlu salasata ayyami, da kuma falalar ƙarin kwana 3. Kwana nawa kenan? Kwana 10. Duk wanda yayi wanka gidansu, a wata ruwaya wanda yayi wanka gida ne ya shafa turaren mata tai, ina ganin nan gwamnati sai hankali a ƙwarai ko don mata gare ka, ya sha min duhunihi ko man shahin gida ne, ya sanya turaren matarsa, ya taho ƙasa, bai wa kowa magana ba, ya kusanci liman, sannan ya yi nafila abin da Allah ya kaddara masa. Duk laihin da yawa Allah na zunubi babba da ƙarami, wanda ya sani da wanda bai sani ba, zunubi wanda ya bayyana da wanda ya ɓoye, duk Allah ya yi masa, kuma an ƙara masa ya yi wannan har kwana 10 idan ka tafi juma'a. Jama'a gagara ba sa ta ko ai cewa ka tafi ƙasa, duk kana iya wannan, kana iya wanka, ka taho ƙasa, ka kusanci liman, ka yi nafila, ka yi shiru yana huɗu ba, ka yi kaza, ka yi kaza, har ai sallar nan a ƙari, duk kana iya wannan. Illa dai sai wanda Allah ya kaddara ya samu wannan falala. Allah ka sa muna cikin su. To abin da an mahallu shahidi a nan shine yin wanka. Akwai wanda ba su wanka da juma'a, kazami, ka tai kana hababi masallaci, ka cutar suwa, ka cutar da mala'iku, ka cutar da Allah, ka cutar da kowa, ka wahalsai. Wai wai Dauda ƙarin ƙarfi wacce ma ku ci maza da shi. Dauda kan ba ƙarin ƙarfi ba, ƙarin azaba dai, domin tsaftace annazabatu min al-iman. Watsa ruwa yana cikin imani, a watsa ruwa a yi wanka. Yanzu in gwamna ya kiraye ka ko shugaban kasa, kana zuwa da wannan tuwai ya mutsatse, to kaga ba daidai ba ne. Ya kamata mu mutuntar da ibadan mu. Kuma muka kawo mana irin wannan abubuwa, kana ganin ana rena mutum. In kana ustazo ka tobe da aure a rena ka, saboda to haka ya muce ka taho da yadi, yadin kai hawa da dariya. Ha, amma in ka watsa ruwa kana Ustaz, ka aro roba roba ko ka sa ka ɗauko roba roba naka, don aro wanda rana gane ka akai ai juɗe ne tsuntsun suna ka dai gane irin na ustazu Aliyu, ka burka koshi, ka sagiya, ka taho, ka dan sa ya shadda, ka gwargwaro ya gizna, ka taho, ka taho. Ko da inna alhamdulillah ka wari tana sauraren ka, amma ka ta ga an aje ka, ka kabu kabu, ana ma gardama, an ce ma 300, kana wallahi 300, 300 sun yawa 300, ashe ƙauna tana nan na ji kai baka biya kuɗin da suka aka ɗauko ka ba aka aure. Ba ku da labarin Ummu Hiram da aka zo manzo sai sama ya ce in ta kare idda kada ta yi aure sai ta sanar da shi. Mutane biyu suka neme ta aure, akwai Abu Jaham, akwai Muawiya. Ta gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce amma Abu Jaham la ya dawo asahu an atiqihi, shi kan Abu Jaham bai aje sandati akan waya ne. Malamai suka yi maganganu guda biyu game da wannan kalima, cewa bai aje sandati akan wayansa shine kashi yaka ba mata. To shi ma mace ba ta son haka nan, ka sun sundule ta huskar da ka gani kace mata kana so, ka mata borarai, ka sun sundule ta haurinta so kasa ruhuwa, to ya za a yi an jima ka kalle ta? Kaga akwai kunya. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku yana ganganci ya zane mata sai iri da yake zane bawa, kuma yana son su yi kwana in an jima da daddare, amma ya sayi anya ko baya jin kunya. To suka ce a'a, shi dai sandar da aka ce bai ajewa ga waya ne. Wasu suka ce kuma dogo tahiya ya kai, dadewa ya kai, shi ma aibi ne ga mace. Wata mata ta ce direban ta ya kai ta Runjin Sambo can wajen bukoki, ko da aka kutsa wani gehe sai ta ga wata mace kamar masu gina dajin na bukoki haka, kamar buzaye haka. Sai ta ga macen ta haito da yamutsaccen gashi, direban tana jan ta za ta wajen yatta ai mata kitso. Sai ta ga direban dai, sai ta ga mata ta haito da yamutsaccen gashi, sai ta ga mijin ta shin hida mai tabarma tana kallo. Sai mijin ya miƙe kawahun, ta miƙe kawahunta, sai mijin ya ɗauko cinki yana banyan mata tsoraye, yana kice mata, yana gyara mata. Sai take ce ma direba, direba kaga wancan matan, na rance da Allah ta hini jin daɗi. Ni yanzu mijina na wata 3 ban gane ba, gani duk abin da ake so na rayuwa babu abin da mana, amma na rasa miji. Ka gani? Don haka kenan ko doguwar tahiya ga mace ba ta son, tana son miji ya zama mai kulawa gare ta. To sai aka ce shi ko Muawiya mi aikin sa? Sai aka ce fa ammal Muawiya, sai manzo Allah ce Muawiya kuma su'ulukun, zaman kashe wando yake, la mala lahu, bai da kuɗi. Shi ma aure shi ma aibi ne in baka da harkar yi. Dan haka ba auren ba, ka tanadi yau da kullun. Za ga mazaje gaba ɗaya, za ga abubuwan sai a hankali. Shi yamma akwai wanda ya kwaɗa a salatu 12 na rana. Wallahi malam ladan na kuma masallaci na hamsu salawat, kuma juma'a za a, wallahi juma'a za ana ya kwaɗa a salatu. A salatu yaushe aka yinta? Da rana ko da daddare? Da asuba ya kwaɗa a salatu ɗini wallahi. Da ya jido Kiran sallah ɗici sai ga ana shirye-shiryen zuwa juma'a, ni ina arwallah, sai ɗaya ni ce, "Ah, ustazo," ce, "mallan, shin na yi daidai ko?" Ni ce, "Ba kai daidai ba." Aka ce, "To mallan, ka dai gane abubuwan wallahi da ake ciki." Ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan da naje yana gyaran lasfika, yana testing din lasfika, na aza gyara za shi don a halaila alasa, tunda la'asar tunda ba a juma'a wurin, a halila asar kila don ya zama sauti dai ya gaggame ka a yi kira a ji lasfika tana gargada. Sai dan je ya zarce dai. To na roki Allah kawo mu mahita. Abubuwan duk abin da ba ku tsammani ana yi yanzu, wanga yanayi da muke cikin muna cikin sa, komi ana yi yanzu. A ƙwarai ko wani ya yi sallar juma'a yarka uku ana mai subhanallahi ya zarce, ta zarce ta yi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara yawm al-jumu'a, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ambaci ranar juma'a. Fa qala, sai ce, fihi sa'atun, a ranar juma'a akwai wata sa'a, la yuwafiquha abdun muslimun, bawa musulmi ba zai dace da wannan sa'a ba, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah, yas'alullaha azza wa jalla shay'an, shina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka wani abu, illa a'dahu iyyahu, face Allah ya bashi abin nan da ya roƙa. Ranar juma'a ko wata sa'a ba wani bawa wanda zai dacewa daidai wannan sa'a shina addu'a face Allah ya karɓa. Wa ashara bi yadihi yuqalliluha, sai manzo Allah ya yi nuni da hannunsa yana karamta sa'a kamar lokacin bai da tsawo. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati li muslimin wa hiya sa'atun khafifa, wannan sa'a boyayya ce. To Imam Malik a cikin Muwadda da sharhin kuma Zurqani da ce littafin Ibn Abdul Barri wanda ya sharhin Muwadda, duk sun tayi da cewa wannan sa'a tana faruwa da yin la'asar kafin magariba. Don haka da an yi la'asar, in sun samu na ka tsaya ka yi ta askar, ka ɗaga hannaye, ka yi salati, ka yi addu'a, ka yabi Allah, ka kabbara Allah, ka waɗi bukatocinka, Allah zai biya bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Domin manzo sa sama ya ce akwai wata sa'a bawa ba zai dace gare ta ba yana roƙon Allah alkhairin duniya da na lahira face Allah ya bashi wannan sa'a. Sannan sa'a kuma duk sati ana samun sa'a nan a ranar juma'a. Allah ka ba mu ikon aikata. Wa ana Abi Huraira wa ana Abi Burda ana abihi radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul hiya ma baina an yajlisa al-imam ila an tuqda as-sala, rawahu Muslim. Wa rajjaha Daraqutni annahu min qawli Abi Burda. Wa fi hadisi Abdullah ibn Salam inda Ibn Majah wa an Jabir radiyallahu anhu inda Abi Dawud wa Nisa'i annaha ma baina salati al-asr wa ghurubi ash-shams. Wa qad uktilifa fiha ala akthar min 40 qawlan amlaytuha fi sharh al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Burda an abihi, daga babansa, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa hiya, ita wannan sa'a, ma baina an yajlisal imam, abin da a tsakankanin liman ya zauna, ila an tuquda salaha, a ƙari sallah. Lokacin da liman ya zo ya hau minbari, wannan sa'a ta ana karɓar addu'a har zuwa ƙari sallah. Wagga ruwaya ta wadda take ba ta da ƙarfi sosai, domin in liman ya hau minbari huɗu ba za a yi, in za a huɗu ba kuma ba a dubi, ba a addu'a. Rawahu Muslim. Wara jaha Dara Quduni, Dara Quduni ya rinjayar da cewa annahu min qawli Abi Burda, wannan magana magana Abu Burda ce, ba magana Annabi bace. Wa fi hadisi Abdullah ibn Salam, a hadisin Abdullah ibn Salam wanda yayi littafi, wanda ya san littafin at-Taura wanda ake cewa Ishmawil, kahin ya musulunta aka sa masa Abdussalam, inda Ibn Majah ya zo wajen Ibn Majah. Wa an Jabir inda Abi Dawud wa Nisa'i annaha, ita wannan sa'a, ma baina salatil asri wa ghurubi shamsi, abin da a tsakankanin sallar asar zuwa faduwar rana. Wa qad uktilifa fiha, an yi saɓani game da wannan sa'a, ala akthara min 40 qawlan, he da maganganu 40 game da wannan sa'a. Wani lokaci ne an yi rubutu, an yi maganganu har kusan 40. Amlaitu hana kwafe ta fi sharhil Buhari, a cikin sharhin nan da ne wa Sahih Bukhari. Ibn Hajar Asqalani yana da wani tayi wanda ya wa sharhin Buhari, sunan littafin Fathul Bari ala sharhi Sahihul Bukhari. Littafi ne mujalladi 23 ya rubuta ya yi sharhi. Allahu akbar, kaji bayan Allah. Eh? Fathul Bari ala sharhi Sahihul Bukhari. Akwai Umdatul Qari ala sharhi Sahihul Bukhari na Imam al-Aili. Akwai Sirajul Baraya ala sharhi Sahihul Bukhari. Duk waɗannan littafai ne aka ta sharhi akan littafin Sahihul Bukhari. Wa an Samura bin Jundub radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yastaghfiru lil mu'minina wal mu'minat fi kulli jumu'ah, rawahu al-Bazzar bi isnadin layyin. An kaba hadisi daga Samura ibn Jundub, Allah shaida da shi, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yastaghfiru lil mu'minin, yana roƙon gafara ga mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, fi kulli juma'a, ga kowace juma'a. Kowace juma'a manzo sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana huduba, to sai ya hada da roƙon mu'minai maza gafara da mu'minai mata. Sai dai hadisin bai inganta ba. Rawahul Bazzar bi sanadin layyin, Bazzar ya rawaito hadisi ne da ifi.
Wa an Jabir bin Samura radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana fil hudab, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance fil huduba ya qara'u ayatin min alquran, a cikin hudubar sai yana karanta ayoyi na alqur'ani, yudhakkiru nasa, yana tunatar da mutane, shine musu wa'azi. In an zo ana huduba to ana karanta ayoyin alqur'ani, kila aja aya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ko ya ayyuhal nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, aja wata aya ta alqur'ani ayi bayani. Wannan shi a huduba. Amma ta yi ma huduba har a kare da kai da liman da mamun da kowa, babu wanda san abin da an ka wadi, babu wani sako wanda zaka hitowa da shi masallacin juma'a ka dawo. Eh, ana kuma matsala. Amma a je a yi huduba alaji ta kwankwashi zukata, a yi muku huduba game da abin da shi ɓangaren imani ko falalar sahabbai, ko karatun alkur'ani muhimmancin su, ko zuwa jam'i, ko wa uwaye da, ko ya ma falala, a yi ma wa'azi akan falalar talauci da rahama da Allah ka ba su ga mai talauci. A ƙwarai ku da falalar arziki ko ya haita talauci. Wa an Tariq ibn Shihab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala aljum'atu haqqun wajibun, juma'a gaskiya ce, wajiba ce, ala kulli muslimin, akan kowane musulmi dole ne ka je juma'a, fi jama'atin, ana yin juma'a nan cikin taron jama'a, illa arba'a, banda mutum huɗu. Mutum huɗu zuwa juma'a gare su ba wajibi ba ne. Mamlukun, bawa, ba wajibi na bawa ya ce juma'a don kuɗin wani ne, kai ya ce ya ɓoye. Wa imra'atun, haka nan mace balagagga. Amma mai mukhtasar cikin lawali cewa yayi wala ba'asa lil mutajalla, babu laihi ga tsohi mata, allati la irba lahum, wanda babu shawa ba a kula da su, babu laihi su ce masallacin juma'a. Tsohuwa ta yi isfiyarin, ta tsuwa, huskar ta kuma kawai cincin kare gane, babu mai son ta, to ta yi arwala ta ce masallaci ta isuwa cikin ibada. Amma budurwa, huduru shaba, halartar budurwa masallacin juma'a gaba ɗaya ba yadda ba, sai in ko da ma akwai wuraren su da aka ware wurin su ne ba mai zuwa. Na ukun su wasabiyun, da ƙaramin yaro, ba wajibi ba ne su tai masallacin juma'a, amma dai ana son su ta don su saba. Wa maridun, haka nan marar lafiya. Mutum na huɗu su aka ɗauki ma juma'a: na farko bawa, na biyu mace, na uku yaro, na huɗu marar lafiya. Jama'a na ganewa? Wani hadisi rawahu Abu Dawud wa qala, ya ce lam yasma dariqun minan nabi sallallahu alaihi wasallam, Dariq bai ji wannan hadisi ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan hadisin ya zama munqadi. Wa akhrajahu al-Hakim min riwayati Dariq al-Mazkur. Imam Hakim Naisaburi ya fitar da hadisi daga riwayat Dariq al-Mazkur wacce da muka ambata, an Abi Musa, daga Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari al-Madani. An gane ko? Kenan riwaya ya tashi daga munqadi ya zama hadisi marfu'an hukuman an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa ala musafirin jumu'a. Rawahu Daraqutni wa isnaduhu, rawahu Tabarani wa isnaduhu bi isnadin da'if. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shaida da shi, manzon Allah wani tsira da amincin Allah tabbata gare sa ya ce laysa ala musafirin jumu'a, babu juma'a akan matafi, matahi ba wajibi na shi juma'a. Rawahu Tabarani bi isnadin da'if. Na tuna wata kadiya da ta faru nan Sokoto lokacin aka gayyato su dai si sallah ya buɗe masallacin ganin su dai, kun san an cika sosai. To marigayi Sidi Attahiru masallaci ne ko da hito an wace babu kowa, domin ka san shi masallaci ne ladan ɗinai ɗanai na, na'ibi ne ɗanai na, mahi yawan mamu ne ɗaya na, sannan saura ya biyo ba duk sahu na farko zuri'a ce ta, saboda gurguru yana da iyali. Ko da ya hito sai ya tambaya ina mutane, an ce akar makalla ba ka labarin abin da ake ciki, ya ce me faru? Aka ce ai su dai si limamin Makka an hagayyato sai buɗe masallaci, ai duk jama'a sun ta. Ya ce babu jama'a ta, babu jama'a su. Ya ce shi da matahi wa ana mai jama'a da ya ya kwashe mana mutane, shi bai da jama'a, su ma ba su da jama'a. Ya Allahu akbar. An gane ko? Matahi ba wajibi na shi ba wajibi na shi juma'a ba, amma in yayi dai yayi abu mai kyau. Wa ana Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza stawa ala al-minbari, idan ya daidaita saman minbari, istaqbalna bi wujuhina, manzon Allah ya daidaita saman minbari sai ya huskance mu da huskokin ya huskance mu. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi bi isnadin da'if, wala hu shahidu min hadisi Anas min hadisi al-Bara inda Ibn Huzaima. Wannan hadisi yana da shaidu wajen hadisin Bara daga Ibn Huzaima. Kenan nan in zaka zuwa masallacin Juma'a ana son gaba ɗaya kuma muku huskanci liman, an gane ko? Ku huskance shi. Ba a son kuna kalle kalle ko ku juye ko ku juya ma alƙibla ko ku karkata akanta. Wa an al-Hakam ibn Khadhan radiyallahu anhu qala shahidna al-jumu'a, mun halarci juma'a ma'a Rasulullahi, tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam fa qama mutawakkian ala asan aw qausin, sai manzon Allah ya miƙe tsaye ya mai da ƙarhinsa ga sanda ko kuma baka, abin nan ta halbi, ya mai da ƙarhi ne a lokacin da zai yin huɗuba. Malamai suka ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya umurta a sassaƙa manzon Allah membari, to da wannan lokaci manzon Allah bai taɓa shigowa masallaci da sanda ba. Yana nan cikin littafin Zadul Ma'adi fi Hadi da Khairul Ibad. Ne ya kamata mu tsaya, sai mu tashi wani sati babu salatu da khawfi, babu game da sallar yaƙi. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ka yafe muna, Allah ka shafe kuskure ne a cikin zukatanmu da littafanmu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.